Assalamu alaikum. A yau ne ranar 13 ga watan Julai kenan, wanda ya daidai da shekarar 2025 kenan, ranar Lahadi. Nake kawo muku wannan bidiyo, nake sanar da ku cewa shugaba Muhammad Buhari ya rasu, ko in ce General Muhammad Buhari. A halin yanzu Najeriya wani ɓangaren suna cikin jimami da rasuwan shugaba Muhammad Buhari. Kai ma mai kallo, ban sani ba, a yanzu hakan nan kallon bidiyon nan da za ka yi, kuka za ka yi ne ko farin ciki za ka yi, ban dai sani ba. To kuma me dai za ka yi, ina so ka taɓa min like a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing, sai mu shiga zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuke gani a BBC Hausa su suka sanar da labarin cewar shugaba Muhammad Buhari ya rasu. Ni dai a nan na fara gani, sannan a halin yanzu nake kawo muku wannan bidiyo. To a cikin wannan bidiyo abin da nake son kawo muku, ya kamata ku gane cewa akwai abu ɗaya da yake faruwa. Kamar yadda ni yanzu haka nake kawo muku wannan labari, wani lokaci haka ni ma za a sanar da ku cewa na rasu. Haka kuma masu kallon wani lokaci ɗaya bayan ɗaya duka za ku rasu. Kar fa wannan maganar nawa ya sa ka ƙi min like in baka min like ba. Ai dama mutuwa kan wajibi ne akan kowa, kamar yadda yake kullu nafsin za'iqatul maut. To dai maganar da nake so in yi kuma a cikin wannan bidiyo, ina so in ja hankalinku da cewar ku kasance masu yafiya a shugaba Muhammad Buhari na wannan rasuwa da ya yi. Kuma shi ma ba zan dai kira suna ba, na san ya shafa wa kansa ruwa. Saboda kamar yadda shugaba ya gama nasa mulkin da duk abin da ya faru, wasu su ce sun sha wahala, wasu su ce ba su sha wahala ba, gashi yanzu ya sauka, bayan ya sauka ma gashi yanzu duniyar ma gabaki ɗaya ya bar ta. To da wannan ne nake jan hankalinku cewar ko da wannan mulkin da yanzu haka muke ciki, cewar mu yi haƙuri daga nan har zuwa lokacin da za a yi zaɓe, ko kuma in ce mu yi addu'ar Allah zaɓa mana mafi alkhairi, kuma sannan mu sassauto da rayuwarmu cewa ma duk abubuwan ma masu wucewa ne fa. Gashi yanzu magana akan shugaba sai dai a ce marigayi. Kamar yadda misali akwai abin da na kuskure a cikin wannan bidiyo da kuma ɗayan bidiyon ma da na yi shi, kamar yadda nake cewa shugaba Muhammad Buhari, kamata in ce tsohon shugaba Muhammad Buhari, tunda ya sauka a mulki yanzu haka ba shi yake mulkan mu ba. To dai wannan shine ina ga takaitaccen bayani da zan yi a cikin wannan bidiyo. Kar ku manta, Abba ABK ne na kawo muku wannan bidiyo. Wanda bai ji daɗin wannan bidiyo ba to ya haƙuri ya yafe mu da ni da shugaba gabaki ɗaya a bisa wannan mutuwa da ya yi. Sai kuma magana akan 'yan uwa wanda suke ba musulmai ba, to su ban sani ba su ma za su yafe ɗin ne ko ba su yafe ba, Allahu a'lamu. Ni dai daga nan zan tsaya da bidiyo na. Na gode. Kar ku manta ku yi min like.